Talakawan da suka zaɓe ka, amana suka zaɓa ka. Kuma da aka ce ku yi zaɓe, amana aka ba ku. Da aka in kuka ci amana a gurin zaɓe, kuma za a ci amana ku bayan zaɓe. To kuma kun ci amana, ga mutumin kirki kuna kallo saboda ba shi da kuɗi, ga mutumin banza yana da kuɗi, sai kuka zuba ƙuri'a a wajen mutumin banza. Kun ci amana ko ba ku ci amana ba? To dan ya ci amana ku, sai a ji tausayin ku. Da kun zaɓi mutumin kirki, sai ku ce wallahi mun kyautata masa zato, mun ɗauka na kirki ne. Aƙalla Allah sai ya saka muku, domin ba kuɗi kuka zaɓa ba, amana kuka zaɓa, mutunci kuka zaɓa, kirki kuka zaɓa. To yanzu cin amana, 'yan siyasa suna kawo ƙarar cin amana, mace ta kawo ƙarar cin amana, miji ya kawo cin amana, 'ya'ya su kawo cin amana, shugabanni su kawo cin amana, 'yan siyasa, malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa. Kowane ɗan kasuwa yanzu sai ce maka babban matsalarsa a kasuwanci shine amana. Waye yadda da shi zai bashi kuɗi? In aure ne, wa za ka auro mace mai amana? Wa za ki aura wanda zai riƙe miki amana? Wa za ka ɗauki ‘yarka ka bashi saboda amana, ba zai ci maka amana ‘ya ba, zai riƙe ta da lafiyarta, da ƙuruciyarta, da kyanta, da in ta tsufa ma ya riƙe ta haka da amana. Shugabannin da aka ɗora masu amana ne? Talakawan da suka zaɓe su masu amana ne? Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Wani mutum zai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yaushe za a tashi alkiyama? Annabi alaihi salatu wani shiri kai mata? Ije iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan an ci amana, an tozarta amana, ka jirawo alkiyama. Ana fara cin amana yayi yawa a cikin jama'a, kowa yana kukan cin amana, to saura kiris alkiyama ta tashi. Sai ce kaifa ida'atuha ya rasulullah? Yace idza wusida al'amru ila ghairi ahli, idan aka jingina al'amari ga waɗanda ba su cancanta ba. Mafi yawan abubuwan da yanzu ake yi ba ana yin sa ne bisa cancanta ba, bisa kusanci ne, bisa abota, bisa surukuta, bisa ɗan uwa, bisa jam'iyya. Yanzu wani jahilin jam'iyyarsa ya fi masanin da baya jam'iyyarsa, ko? Yanzu wani jahilin da yake ƙungiyarsa ya fi malamin da baya ƙungiyarsa. Yanzu wani jahilin da yake ɗariƙarsa ya fi malamin da baya ɗariƙarsa. Saboda ba ana auna abin da ilimi ba ne, ana auna shi ne da waye nawa, waye ɗan ƙungiyata, waye ɗan ɗariƙata, waye ɗan ƙabilata, waye ɗan yankina, waye muka saba da shi, waye na kusa da ni, waye in ya hau zan ci. Yanzu wani in zai zaɓe fa, shi tunaninsa ba wai mutumin kirki ba, a'a, wa na sani wanda in ya hau ni ma zan ci. Ko ba haka ba ne? In ana neman shugabanci a naɗa, ba wanda ya cancanta ake nema ba, wa yake kusa da mutane. Waɗannan halayen, 'yan uwa, da suka lalace su ne matsalar mu.